Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka domin tattaunawa dangane da abin da ya shafi azumin watan Ramadana. Idan ba a manta ba, a halkanmu da ta gabata mun yi bayani akan abubuwan da suka sa azumi yake ƙarawa mai shi imani da tsoron Allah. A wannan halka za mu yi bayani akan rarrabuwar mutane dangane da azumi. Azumi ya kasu kashi-kashi, duk da dai wannan yana daga cikin asrar na ayyukan bayi. To azumi akwai saumul khawas awam, akwai saumul khawas, akwai saumu khawasil khawas, ma'ana azumin gama gari da azumin keɓantattu da azumin keɓantattun keɓantattu. Azumin gama gari shine azumi wanda kawai ya cika ta'arifin shi azumi, ma'ana kamewa daga ci da sha da kuma jima'i. Wannan shine azumin gama gari. Kowa yana irin wannan azumin, ya kare cinsa, ya kare shansa, ya kare kansa daga aikata jima'i. To wannan azumin azumi ne na gama gari wanda duk wanda ya yi shi ya kiyaye wannan abubuwa guda uku, azuminsa ya yi, kuma zai samu lada, kuma ya sauke a farali da aka ɗora masa. Shi yasa matakan musulunci sun kasu gida uku: akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan. To ba kowane musulmi ne mu'min ba, hakanan ba kowane mu'min ba ne muhsin. Musulmai za su iya zama, mutane za su iya zama musulmai gama gari, amma kaga wannan yana shan taba, wannan yana shan giya, wannan baya sallah akan lokaci, duka wannan ba su cire su a da'irar musulunci ba. To don haka waɗannan muslimu ne ala sifatil amma. To sannan kuma akwai mu'minun, wanda suke muminai ne bayan sun yi imani kuma sun ƙara da sifar imani. To ma'ana sun yi su musulmai ne, sannan kuma suna kiyaye dokoki waɗanda suke a gama gari su ma dokokin. To waɗannan sai su zama muminai. Sannan kuma akwai muhsinun, ma'ana masu kyautatawa, bayan sun zama musulmai sun zama muminai, sannan kuma sun zama masu kyautatawa, ma'ana sun yi farilla, sun yi nafila, sannan sun yi mustahabbi, ba a neman su da aikata komai. To a wannan halka abin da muke so mu faɗa shine azumi ya kasu gida uku: akwai siyamul awam, akwai siyamul khawas, akwai siyamul khawasil khawas, wanda a halka ta gaba insha Allahu za mu ɗora akan inda muka tsaya. Kar ku manta, wannan senta ta Almajid ita ce take kawo muku wannan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.